Assalamu alaikum masu dakonmu a daidai wannan lokaci domin kawo muku littafin da muke karanta muku kashi na 9 a Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. To yau za mu tashi ne a inda Rabi ta juya ta wuce ta koma ɗakinta don kwanciyar bacci, baccin da ba ta da tabbas ɗin yau za ta iya yi. Abin da bata sani ba shine tunda ta buga ƙofa, Baba Ƙarami ya buɗe ƙofar ɗakinsu ya leƙo don bai saba ji an buga ƙofa ba a gidan. Ba idan dai ba shi da ƙannensa ne suke buga ɗakin Momi ba ko Abba ba. Yanzu kuma ya ga duk gasu a ɗaki tare da shi sun yi bacci, don haka ya leƙo don ya gani ko da dai bai san me ake ciki aka ce mata ba, ya fahimci ƙofar aka kulle, kuma da ta juya ta nufi ɗakinta ya tabbatar kuka take yi. Shi ma haka ya kwana yana juyi, yana son ya je ya ba ta haƙuri, amma kuma yana tsoron kada ta koro shi, don haka ya haƙura. Sai bayan asuba sannan ta samu bacci, don haka ko kafin ta fito ma ya fice daga wajen nata. Bai tafi kasuwa ba saboda ranar Asabar ce, don haka can ya tafi wajen amarya, a can ya yi breakfast. Ya riga ya gaya wa ran shi idan dai shi Rabi za ta dinga rena wa hankali to sai ta gane kuranta. Tunda dai yanzu duk abin da bata yi masa ba ya samu wata wadda za ta yi masa. Ita kuwa tana tashi da safe ta ɗau waya ta kira Malama Amina, malamarsu ce ta Islamiyya, wadda duk da dai ta daina zuwa Islamiyya, to duk lokacin da wani abu game da aure ko addini ya shige mata duhu tana kiranta. Bayan sun gama gaisawa ta yi wa malama bayanin abin da ya faru da halin da suke ciki ita da mijinta. Ta ce, "To malama, tambaya ta a nan ita ce, shin haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora min na dinga yi wa matarsa girki, ko kuwa akwai inda na saɓi Allah a cikin wannan lamarin?" Malama ta yi gyaran murya ta ba ta amsa, "Allah bai ɗora miki kula da matar da aka auro miki a matsayin kishiya ba. Idan kin saɓi Allah a nan sai dai saboda kin saɓa umarnin mijinki. Ya baki umarni ki yi tuwo baki ba, amma duk da haka ina baki shawara ki yi haƙuri, kada ki bari wannan 'yar matsalar ta haifar miki da fitina a gidanki. Ki san dabarar da za ki yi ki ribato mijinki. Maza haka suke, da sun yi aure to expectations ɗinsu a kanki ƙaruwa suke yi. Wani lokacin ma sai ki ji abin kamar akwai shiga haƙƙi, amma ki yi haƙuri, kin ji, ki yi ta tasbihi da istighfari, komai zai zo miki da sauƙi insha Allahu. Kina ji na ko Rabi?" "Eh, ina jin ki malama, na gode, Allah ya saka da alkhairi," ta ba ta amsa. Nan dai suka ɗan taɓa hira, malama na ta ba ta baki, suka yi sulhu kuma suka yi sallama, sannan ta ajiye wayar. Sai a lokacin sannan ta fito, ko kafin ta fito tuni Baba Ƙarami ya dafa musu indomi sun ci. Madu shi kuma ya wanke kwanukan sun gaishe ta ya ce, "Momi, mu mun ci indomi, ke ma na dafa miki?" "Ai kuwa da ka taimaka min baba." Nan da nan kuwa ya dafa mata indomi har da ƙwai, ya haɗa mata shayi, ya kawo mata har nan falo. Ta ci ta ƙoshi sannan ta shiga hidimar gidan ita da yara. Sun gyara ko'ina amma ko kallon ƙofar ɗakin shi ba ta yi ba. Tunda daman yaran sun saba ita kaɗai take shiga ta gyara, babu wanda ya kawo wani abu sai Baba Ƙarami kawai. A haka suka ɗauki satuttuka. Kwata-kwata ma ta daina bari su haɗu, sai dai ya jiyo muryarta ko kuma motsinta. Da zarar ta ji ya nufo ƙofarta sai ta yi maza ta shige ɗaki. Tun sauran yaran ba su fahimci komai ba har suka gane ba a kula mahaifiyarsu. Babu dai wanda ya ce mata komai, sai dai su yi ta yi a ɗaki a junansu, tunda sun san ba ta ba su damar shiga lamarinta irin waɗannan. To, a sati na uku ne ya fahimci lallai Rabi da gaske take, domin ɗakin shi kaɗai ma ya ishe shi, babu shara, ga ban ɗaki kaca-kaca, ko ina kaya.
Can ɗin ma kuma wajen amaryar haka yake, domin ita ba ta iya yin komai, kwanciyarta take yi, ta ce wai jikinta babu ƙwari saboda ciki. Abincin ma wataran sai dai ya siya don ba ta iya girkawa, ko ta girka ma baya daɗi, sai ta ce ai saboda ba ta iya ɗanɗanawa ne kuma ba ta son warin abinci. Ita kanta abin ya ishe ta don cikin duk ya jagwalgwala ta, haka dai suke ta haƙura. Ta takura shi matuƙa akan ya ɗaukar mata mai aiki, amma ya ƙi. Sai dai kullum ya ce mata shi baya son masu aiki a gidan shi, ba a taɓa ɗaukan mai aiki ba. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, gashi ko gidansu ita ce auta, don haka babu ƙannen da za su zo mata. Ita dai a tunaninta idan ta auri mai kuɗi komai zai yi mata. Amma gashi mai aikin da za a dinga biya 2,000 ta zo ta yi mata wanke-wanke da shara ta gagara. Kuɗin ma da kafin ya aure ta da ta ce ya bata yake bata, yanzu duk abubuwan sun canza. Gashi kuma cikin nan duk ya jagwalgwala ta. Don haka idan ya shigo gidan kawai sai ta lafke. Duk wannan tsaftar da ta saba masa da ita yanzu abin ya yi baya sosai. Don haka yana so su shirya da Rabi, ko babu komai ya ci ya ƙoshi ba tare da wata damuwa ba, sannan kuma ɗakin shi fes. A haka dai ya yanke hukuncin ɗaukar mai aiki, amma zai shawarci Rabi domin sai dai su ɗauki mutum ɗaya, idan ta gama da wannan ta shiga ta yi wa wannan ta tafi. Baya son mutane daban-daban su yi ta shiga suna fita. Yaran kawai ya tarar a falon, don haka ya tambaye su ina take. Ya murɗe hannun ƙofar ɗaki ya shiga da sallama. Chatting take yi da yayarta, don haka murmushi ne akan fuskarta. A daidai lokacin da ta ga ya shigo, ta ɗago ta amsa sallamar shi, sai kuma ta mayar da fuskarta yadda take. Ke da wa kike hira ne a wayar kike ta faman yi wa waya murmushi? Ya tambaya tare da zama a gefen gadon ta wajen ƙafarta, yayin da ita kuma ta ɗan janye ƙafar domin ya samu wajen zama. Yaya Shafa ce ta ba shi amsa. To masha Allah, in ce ko suna lafiya ita da iyalan nata? Lafiya ƙalau suke. To masha Allah. Sai kuma suka ɗan yi shiru na ɗan lokaci, kowa da abin da yake ransa. Ita tana mamakin zuwansa, shi kuma yana tunanin ta inda zai fara. Bayan ɗan lokaci da ya tabbatar ba za ta ce wani abu ba, sai ya ce, maganar mai aikin nan, ina ga ya kamata a samo muku wata 'yar dattijuwa, ko wanke-wanke da shara ne ta rage muku. Tunda kin ga ita ƙanwar taki ba ta iya yin komai. Ta ɗan muskuta ta gyara zama sannan ta ce, to ita dai sai a samo mata. Aikin gidan nan ba wani aiki ba ne, kuma ma yanzu da ba ni da ƙananan yara ma muna tashi ni da yaran nan da nan da nan za ka ga muke gama aiki. Gaskiya ba na buƙata. Sai da ya yi murmushi sannan ya ba ta amsa, don ya san wannan kalaman nasa ne. A duk lokacin da ta yi maganar mai aiki sai ya ce mata aikin gidan da ba wani aiki ba, shi bai yarda a kawo masa mai aiki ba. To ai na ga ke ma aikin ya fara miki yawa, tun daga ɗaki na nan kwanan shi nawa babu gyara kamar wani juji. Ta ce, to ai kai ka ce na je idan akwai wani abun za ka neme ni, kuma da na ga baka neme ni ba sai na zata babu wani abu da zan yi maka a ɗakin. To da yake shiri yake nema sai ya kada baki ya ce, to yanzu na neme ki sai yaya kenan? Ya faɗa yana murmushi. To insha Allah za a gyara ɗakin. Ya girgiza kai ya ce, Rabi kenan. Wai ke yaushe kika fara rigima irin wannan ne? Murmushi kawai ta yi ta sunkuyar da kai. To yanzu dai dan Allah gobe ki sa a lalubo mai aikin. In ya so ranar da kike da aiki sai ta miki, ta shiga can ma ta yi nata. Kada ka damu, ni ba ni da wani aiki, amma idan tana son mai aikin gidan da take zuwa kitso gidan Hajjaju, ka ce mata idan ta je can ta yi mata magana za ta samo mata mai aiki. Ita ce ma ta samo wa maman Farida kaga. To na ji.
Ke me yasa ba za ki samo mai aikin ba? Ya tambaya yana tsatsare ta da ido. Wanda za a yi wa aiki, ai shi ya kamata ya samo mai aiki. Gidan da take zuwa kitso ma idan ta gaya musu zuwa gobe za ka ga sun samo mata. Nan dai ya fahimci tabbas ba za ta samo mai aikin nan ba, don haka sai ya haƙura. To masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan, in Allah ya yarda kuma za mu tashi a kashi na 10 a littafin nan namu mai suna A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Sai dai kada a manta a danna mana ƙararrawan nan domin duk lokacin da sabon shiri ya fito za ku gan shi insha Allahu. To a madadin ita Sakina Yazid nake mana fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa.